Ana azabtar da ni, ana son a kashe ni, sai aka taimaki rayuwa na aka cece ni. Saurayina ne yake son zai kashe ni.
Ya sunanki?
Khadija.
Ki ɗaga murya, ya sunanki?
Khadija Ahmed.
Ga ki a fadar sarkin Hausawa, me ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni, ceton rayuwa na ya kawo ni. Saurayina ne yake son ya kashe ni.
Waye saurayin naki, ya sunansa?
Abba Ido.
Eh?
Abba Ido, ɗan Kano, ɗan Rimin Keɓe.
Me ya haɗa ku da yake so ya kashe ki?
Abin da ya haɗa mu da shi yake son ya kashe ni. Mun kai shekara 7 muna tare. Har gobe ina masa magana akan ni aure nake so na yi. Na je gida, na dawo, na dawo bai tura ba. Na je gida, na dawo bai tura ba. Ni ƴar Haɗeja ce, ƴar Kafin Hausa ne ni, ƴar Jigawa ne ni. Na je gida na dawo bai tura ba. Na ƙara zuwa na dawo bai tura ba. To yanzu sai na zo nake ɗan wani uzuri na haka, ina son in samu kuɗin moto na tafi Nijar garin mamana. To sai ya nuna ai na bari zai bani kuɗin moto.
Kalli nan, ki dinga kallon nan.
Sai ya ce min na bari zai bani kuɗin moto. Sai nake in na je, in na fita haka irin yawo na haka ni da ƙawaye na gidan wasa, na ɗan haɗu da wasu 'yan samarukan mai 10,000, mai 20,000. To da na ga dai ina ƴa mace wanda nake gari dan shi bai neman mun makwanci ba, ai ba dan zo bakin titi na kwana ba. Sai nake kama hotel 10,000, 5,000 nake kwanciya. To jiya sai irin ya fama ni a hannu, bani da lafiya, muna wasan banza, dama mun saba mu shirya. Sai na faɗi, sai na ce mishi, "Yari, ka je ka kama mana hotel, tunda dai gashi na fama hannuna." Sai ya karɓa, sai je kama mana lodging ɗin 'yan shaye-shaye. Na faɗa masa in dai ya kama wannan gurin sai mun yi faɗa da shi, yana tare da abokanansa. Sai ya ce ai babu matsala. Na zo duba shi a kofan gidan wasa, gidan Misbahu, ban kalle shi ba. Sai na tafi can ɗaki, dama ina tunanin ko ya tafi. Na je na same shi a kwance ɗakin kace-kace. Na ce a'a, to ya za a yi ina ƴa mace a ce na kwanta da ɗa namiji ɗaki da datti haka? Ai sai tunanin ni ma kamar irin useless ɗin nan ne. Sai na ce a'a, bari Daddy in wanke kafa na, inda wani kayan makeup ma na yi makeup, duk da ɗakin da datti dai, ai a gida ma mun saba kwanciya a cikin datti. To sai na wannan, sai ya ce shi ina in na fita waje zai yi me, zai yi me ne, zai me ne. Sai na fita waje na ce wallahi wallahi ina ya mace ba zan taɓa kwanciya da ɗa namiji kafanka ya fi nawa kyan kallo ba, saboda kar ka kaskanta ni. Sai na fita waje na wanke kafana. Da na fita na wanke kafana, sai zo zai fita, sai na tara ƙofa, na ce haba Daddy, me yayi zafi? Na ce to tunda ba za ka kwana a nan ba, na ce masa to tunda ba za ka kwana a nan ba, yanzu yanda da abu ɗaya ne, ka anso kuɗin ɗakin nan, sai na tafi gida na je na kwana.
Dama kuɗin ɗakin nawa ne?
Kuɗin ɗakin daman ni nake kamawa saboda bai san
Nawa ne ake kama kuɗin ɗakin?
5,500 na bashi.
Ok, ke kika bashi ya je ya kama ɗakin?
Eh. Ni na bashi, kullum ni nake kama mana.
To ke ina kike samo kuɗi da kullum kike kama muku ɗaki?
In na samu a gurin wasu samarika na haka, in na fita ko gidan wasa ko haka yawo na, in na ɗan samu, to bai kama min makwanci ba. Ina ƴa mace ba zan zo in kwana a waje ba.
Ke me da me kike sha?
Babu abin da nake sha wallahi.
A bakin ki nan, me da me kike sha?
Wallahi babu abin da
Za ki faɗi gaskiya ko in sa a tambaye ki, me da me kike sha?
Sigari kawai nake sha, kuma shi ma ba everyday ba.
Eh? Me kike sha?
Sigari kawai nake sha, chocolate, kuma shi ma ba everyday ba, sai na ga na ma ba.
Eh, ne chocolate?
Wani abun wannan ne dai kamar nawa na ma babu abin da nake sha yanzu still kawai na huta.
An ce saurayin ki yana siyar da kayan shaye-shaye, ice, wiwi da sauransu. Gaske ne ko ƙarya ne?
Da gaske ne.
Yanzu me ya haɗa ku har ya zo yana dukan ki? Kika kawo ƙararsa?
Abin da ya haɗa mu kenan akan na ce masa bari in wanke kafa na, ya tare ni ya kama duka na sai da ya sumar da ni a cikin ɗaki. Na rasa inda zan ɗora rayuwa na, kullum yana addaba na da faɗa. To sai na fito, da na fito fa bai ƙyale ni na fita daga gidan ba. Sai ya ce wa su masu karɓan kuɗin hotel su tura ni a cikin hotel. Su sa ni a motar 'yan sanda, ai kuɗin sa ne. Ni fa ban mai masa magana ba, ya kama hannuna aka sa ni a Hilux.
To ke me yasa ba za ki rabu da shi ba tunda baya son ki har yana sa 'yan sanda su
Na rabu da shi, na rabu da shi. Ya dinga bi na kenan, ya dinga bi na kenan gida gida gida, na sha tafiya gida a kansa. Wallahi ba laifin ya ba ne, laifin sa ne.
An ce kun kwana a gurin 'yan bijilan, 'yan wantas, gaskiya ne ko ƙarya ne?
Mun kwana a gurin 'yan wantas.
To me kuka yi har aka kai ku aka rufe ku?
Wallahi kawai sun same mu ne, an tara mai mutane akan zai karɓi kuɗin ɗaki, da na ce mishi ya karɓan mun kuɗi na tunda ba zan kwana ni ɗaya ba.
Kalli nan.
Sai aka tara mutane, bayan an tara mutane sai aka wannan, sai aka ce ai yanzu kawai abu ɗaya ne, na hau moto. Bayan na hau moto sai na ce mishi amma ka ci amana na, ina ya mace Baka aure ni ba, baka neman mun masauki ba. Wani namiji ya zo ya ɗauki kuɗi saboda yana ganin mutunci na ya bani in kare mutunci na, sannan ka karɓi kuɗin kai ta duka na. Sai na hau mota.
Yan hunters sun ce kin zazzage su bijilan, ba wanda baki zaga ba, meye gaskiya?
Ba zan ce ni yanzu in nace ban zage su ba za su ce ƙarya ne, amma kuma ni ban zage su saboda ba ni da rashin kunyan da ina ƴa mace dan kaskantar da kai zan kalli idon namiji da kirjinsa in zage shi.
Saurayinki ne kun samu matsala ya biyo hanya yana dukan ki, kin kawo ƙara gurin sarki, me kike so a yi miki?
Ni yanzu sarki ya ceci rayuwa na, duk hukuncin da ya ga ya yanke akan ni yanzu ban isa in ce ga su hukuncin da sarki zai yanke mun ba, saboda ya ceci rayuwa na, ban isa na ce ga hukuncin da za a yanke ba, sai dai Allah ya saka muku da alkhairi.
Wannan rayuwar ta bariki da kuke yi, kin san abu ne mai kyau ko kin san abu ne mara kyau?
Wallahi abu ne mara kyau.
To me kike fata akan wannan rayuwar barikin?
Ni dai kullum dai ina roƙon Allah, Allah ya yaye mun wannan masifan. Ni ba shaye-shaye ba, ni ba neman, ni ba bin maza ba, har kawai kaddara. Ni dai ina fata Allah ya yaye mun. Kuma ko yanzu wallahi ina da kuɗin moto, ko shekaran jiya sai da muka yi da shi akan ya nemi kuɗin moto ya bani ya ma cika mun wuce gida, sai ya ce mun sai na bari sai ya ga dama.